Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da mita da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji sakataren tsaron Amurka ya tabbatar da samun tsaikon turawa Isra'ila dubban bama-bamai saboda damuwar da ake nunawa na barazanar kai hari a Arafa. Gwamnatin Habasha na aiki da Majalisar Ɗinkin Duniya domin taimaka 'yan gudun hijirar Sudan da aka tilasta barin sansanoninsu da ke ƙasar. A Najeriya kuwa, Majalisar Wakilan ƙasar ce ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta gyara manyan layukan wutar lantarki a shiya arewa maso gabashin ƙasar.
State guda biyar a cikin guda shida a North East gabaki ɗaya babu wutar lantarki. Ba za mu zauna a 'yan majalisar wakilai da muke wakiltan wannan shashi mu kalla da idanu mutane suna zama babu wutar lantarki a wannan uban zafi da ake bugawa.
Ƙungiyar ECOWAS kuwa ta fara shirin magance matsalar tsaro ne a yankin Sahel, sai dai masana na cewa dole ne a shawo kan ƙasashen nan da suka sanar da ficewa daga ciki.
To dole ne sai an magance barakar da ke tsakanin uwar ƙungiyar ECOWAS da wayannan ƙasashen uku. Ka haɗa ƙasashen nan uku, matsalar ta'addancin da ke shafar su kusan za a ce dai ya fi na sauran ƙasashen guda 12 wanda suke cikin haɗakar ta ECOWAS.
To shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu rahotannin, amma za mu fara da labaran duniya tare da Ibrahim Yusuf Muhammad.
Sakataren tsaron Amurka ya tabbatar da cewa Washington ta jinkirta jigilar bama-bamai da dama zuwa Isra'ila saboda damuwar da take da ita na kai hare-hare ta ƙasa a Rafa. Lloyd Austin ya shaida wani zaman majalisar dattawan Amurka cewa an dakatar da isar da kayayyakin yaƙi da dama a makon da ya gabata, kuma a halin yanzu ana sake nazarin sauran kayayyakin da ke ƙasa.
Israel shouldn't launch a major attack in Rafah without
Ya ce bai kamata Isra'ila ta kai wani babban hari a Rafa ba sai ta yi la'akari da kuma ta ba da kariya ga fararen hulan da ke wannan yankin. Kuma kamar yadda muka yi nazari kan lamarin, mun ɗan dakatar da jigilan wasu manyan makamai. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya ya gargaɗin cewa asibitoci a kudancin Gaza na da isasshen man fetur na kwanaki 3 ne kacal yayin da ake ci gaba da gwabza fada a wajen birnin Rafa. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce rufe iyakoki na kawo cikas wajen kai kayan agaji.
Israel says it has reopened the cargo crossing point at Kerem Shalom. UN aid
Wakilin BBC ya ce Isra'ila ta ce ta sake buɗe mashigar Kerem Shalom, amma jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce babu abin da ke wuce sakamakon faɗar da ake gwabzawa a ɓangaren iyakar da ke cikin Gaza. An ci gaba da musayar wuta tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon, inda kowane ɓangare ke ikirarin kaiwa ɗaya ɓangaren hari a daidai lokacin da ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya ziyarci arewacin Isra'ila. Rundunar sojin Isra'ila dai ta ce ta yi amfani da jiragen yaƙi da manyan bindigogi wajen kai hare-hare sama da 20 a yankunan Hezbollah da suka hada da wuraren ajiye makamai. Ƙungiyar ta Lebanon ta ce ta yi amfani da rokoki da jirage mara matuƙa wajen kai wa Isra'ila hari a ƙetaren iyaka. A cikin wani saƙon bidiyo, Mr. Gallant ya shaida wa dakarunsa cewa wannan bazara na iya zama mai zafi akan iyakar Isra'ila da Lebanon. Labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. An dakatar da ayyukan ceto a birnin Porto Alegre na Brazil, wanda ke fama da ambaliyar ruwa mafi muni a tarihinsa saboda mamakon ruwan sama da iska mai ƙarfi. An tabbatar da mutuwar mutane 100 sakamakon ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa a faɗin jihar Rio Grande do Sul, kuma akalla mutane 150,000 ne aka tilasta wa barin gidajensu. Guguwar da ta fara ne kusan makonni 2 da suka gabata, inda ta lalata gadoji da gidaje tare da mamaye babban filin jirgin sama. Gwamnatin Habasha ta ce tana aiki tare da Majalisar Ɗinkin Duniya wajen taimakawa 'yan gudun hijirar Sudan da aka tilasta wa barin sansanonin da ke Habasha. Wasu daga cikin 'yan gudun hijirar sun ce dubban mutane ne suka tsere saboda sansanonin da ke yankin Amhara sun sha fuskantar hare-haren 'yan bindiga.
These attacks happen often at night, and these gunmen arrive and enter into the
Wakilin BBC ya ce galibi waɗannan hare-haren suka auku ne cikin dare, kuma 'yan bindigan nan na zuwa ne akai-akai cikin sansanonin inda babu isasshen tsaro. Akwai da 'yan gudun hijira kusan miliyan 1 a Habasha, kuma gwamnatin ƙasar ta yi kira ga ƙasashe masu arziki da su taimaka da ƙarin tallafi. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran duniyar. Juma da yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga yaƙin Isra'ila da Hamas. Sakataren tsaron Amurka ya tabbatar da samun tsaikon tura wa Isra'ila dubban bama-bamai saboda damuwar da ake nunawa na barazana za ta kai hari ta ƙasa a Rafa. Lloyd Austin ya shaida zauren majalisar Amurka cewa an samu tsaikon kai manyan makaman a makon da ya wuce, sannan kuma ana ƙara nazari akan tura su. Ga rahoton Habiba Adamu.
Mr. Austin ya ce Amurka na goyon bayan Isra'ila 100%. Sai dai ta bayyana mata ƙararra cewa ga irin matakan da take so Isra'ilan ta ɗauka wajen kare rayukan fararen hula kafin ta kai wani gagarumin hari.
Israel shouldn't launch a major attack in Rafah without accounting for and protecting the civilians that are in that battle space.
Bai kamata Isra'ila ta kai wani babban hari a Rafa ba ba tare ta ɗauki alhaki na kare fararen hular da ke fagen yaƙin ba. Haka kuma bayan mun yi nazari akan halin da ake ciki, sai muka dakatar da kai manyan makaman. Sannan kuma ina ganin mun bayyana karara irin matakan da muke so mu ga Isra'ila ta ɗauka wajen ɗaukar alhaki da kuma kula da fararen hula kafin kai wani gagarumin hari.
Tun da fari wani ɗan majalisar Isra'ila ya ɗora laifin kan siyasar cikin gida da ya ce ta sa gwamnatin Biden ya ɗauki matakin na jirkinta kai wa Isra'ilar dubban bama-bamai. Sai dai a cewar babban jami'in na Amurka, tattaunawar da ƙasar ta yi da Isra'ilar bai kawar da dukkanin damuwar da Amurkan ke da kan yanayin buƙatar agajin da fararen hula za su shiga a Rafa idan ta kai gagarumin hari ta ƙasa.
Rahoton da Habiba Adamu ta haɗa mana kenan, to bar mu nufi Najeriya. A yau Laraba ne Majalisar Wakilan ƙasar ta musanta neman na goro daga kamfanin Binance bayan wani zama da jami'an kamfanin a watan Maris ɗin da ya gabata. Majalisar dai na mayar da martani ne kan zargin da shugaban kamfanin Richard Teng ya yi na cewa sun buƙaci dala 150,000 domin rufe tuhumar da ake musu a Najeriya. Majalisar Wakilan da ta yanke shawarar binciken dalilin da suka sanya ɗaya daga cikin shugabannin kamfanin Binance ɗin, wato Mr. Nadim Agarwal, daga hannun hukumomin ƙasar. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Majalisar Wakilan ta Najeriya ta ce ta yanke shawarar yin binciken ne biyo bayan zargin da shugaban kamfanin na Binance Richard Teng ya yi na cewar wasu daga cikin 'yan majalisar sun nemi da ya ba su cin hanci don rufe batun zargin da ake yi wa kamfanin a ƙasar baki ɗaya. 'Yan majalisar sun ce tserewar jami'in na Binance Nadim Anjarwalla daga ofishin mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro ta hanyar amfani da fasfon da aka yi fasakaurinsa abin takaici ne kuma abin kunya ne. Honorable Sani Alhaji Yakubu dan majalisa ne mai wakiltar Gudu da Tangaza a majalisar wakilan, ya yi ƙarin bayani kan lamarin.
Abin takaici a ce an samu wani wanda yake laifi kuma wanda ba ɗan ƙasa ba, wanda yake takardunsa na tafiya ma ana ganin kamar ba sa hannun shi lokacin da aka yake cikin tuhuma, wai ya tsere ba tare da sanin mahukunta ba. So wannan shine duka majalisa gaba ita amince da aka kwamiti don ya yi bincike ya gano shin ya menene ainihin asalin abin da ya faru.
Me yasa sai a wannan lokaci majalisa za ta yi magana da aka yi zargi wasu daga cikin ku da neman na goro don ganin an shafe wannan magana?
Akwai mahukunta waɗanda a jami'an tsaro wanda su suke da ruwan tsaki ga harkar abin da tsaro. Ba aikin ɗan majalisa ba ne ya kawo mai laifi ko ya hukunta mai laifi ko ya gabatar da mai laifi. A'a, ɗan majalisa na iya shigowa cikin matsala ne idan abin ya tura an samu wata damuwa kamar irin wanda aka samu yanzu.
Wasu na ganin cewa ba lallai wannan kwamiti ɗin ba ma da aka kafa yi wani tasiri, ganin yadda wasu ke ganin cewa ba su da ƙarfin gwiwa na wani katabus da kwamitin zai yi duk saboda wancan zargi da aka yi.
Insha Allah, kamar yadda haka abin ya fito a fili kuma an zaɓi mutane da ake ganin cewa mutane na masu mutunci, masu kima, masu daraja a idon jama'a da kuma kwatanta adalci da gaskiya. Insha Allah wannan bincike zai zaƙula dukkanin wanda a da laifi ko wanda yake da hannu ko ɗan majalisa ne.
Ko ba dan majalisa ba ne.
Ita ma dai gwamnatin Najeriya ta musanta wannan zargi da kamfanin Binance ɗin ya yi, inda ta zargi shugaban kamfanin Richard Teng da ƙoƙarin ɗauke hankalin al'umma daga kan laifin da ake zarginsa da aikatawa a ƙasar. Sannan ta ce zargin bayar da cin hanci da Teng ɗin ya yi na daga cikin dabarar da kamfanin ke yi a ƙasashen da ciki har da Amurka, da zagon ƙasan da yake wa gwamnatin Najeriya ta hanyar amfani da kafafen yada labarai don yada kanzan kuregi. Haka kuma ta ce duk abin da kamfanin na Binance zai yi ko kaɗan ba za su wanke shi ba, gurfana kaɗai a gaban kotu ce kawai za ta warware wannan batu. Kamfanin Binance dai na fuskantar zargin aikata laifi a Najeriya na ƙin biyan haraji da halasta kuɗin haram da ya kai dala miliyan 35,400,000, wanda a cikin watan Maris Nadeem Anjarwalla ya tsere daga Najeriya a lokacin da yake tsare a hannun ofishin mai baiwa shugaban Najeriya tsaro. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna majalisar Najeriya, inda majalisar wakilai ta buƙaci gwamnatin ƙasar da ta gaggauta gyara manyan layukan wutar lantarki a shiyar arewa maso gabashin ƙasar, sakamakon yadda matsalar rashin wutar ke ta'addabar jihohi biyar daga cikin shida na yankin, al'amarin da ke haifar da ɗimbin matsalolin da suka hada da mace-macen jama'a saboda yanayin zafi da ake ciki da gurgunta harkokin kasuwanci da sauransu. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
A yanzu dai batun matsalar ƙarancin wutar lantarki da ke ta bibiyar shiyar arewa maso gabashin Najeriya ya dangana da zauren majalisar wakilan ƙasar, inda Honorable Ahmadu Usman Jaha, mai wakiltar Chibok da Damboa da Gwoza a majalisar, ya gabatar da kuduri musamman kan wannan batu. Bayani.
State guda biyar a cikin guda shida a North East gabaki ɗaya babu wutar lantarki. Wanda kuma ba za mu zauna a 'yan majalisar wakilai da muke wakiltan wannan shashi mu kalla da idanu mutane suna zama babu wutar lantarki a wannan uban zafi da ake bugawa, musamman a arewa maso gabas, da ya sa mutane da yawa suka mutu kuma asibitoci da yawa sun gagara ayyuka. So shi yasa na kawo wannan kudirin cewa gwamnati ya duba, na farko a gyara wayannan hanyoyin wutan, na biyu a canza wayanda ya kamata a canza.
Wannan mataki da ɗan majalisar ya ɗauka ya sosa inda yake wa jama'ar jihohin da ke fama da matsalar wutar lantarkin ƙaiƙayi, a cewar Hajiya Fatima da ke Maiduguri, babban birnin jihar Borno.
Kai, rashin wutar lantarki nan fa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ya kai makura, mun rasa yadda za mu yi da shi. Maganar wutar nan ya ishe mun rasa me za mu yi akai. Shekara nawa ana fama. Ai dole a nemi solution. Kaga da ma mu Maiduguri mun daɗe ma mun tun da lokacin Boko Haram ma mun yi wajen shekara ba mu da wutar nan. Aka zo aka gyara. Bayan an gyara sai muka ji labari kuma wani su sake ɓatawa. Yanzu haka ina maka magana ma ba Maiduguri ba ma, makwabtan mu ma ba su da wuta. Amma mu Allah ya taimake mu ko irin wutar nan na gas yanzu shi yake taimakon mu, ana ration eh za a ba mu lokaci awa 3, awa 4, ka ana rarraba ne kowa ya samu. Wutan nan da shi ake samun ruwa. Don kaga shi wuta kamar shi ne koman mutum a rayuwa. Rashin wuta ya kawo tsadar ruwa. Kaga yanzu mutane sun sayi ruwa. Don ruwa wannan da kake gani na mai moyan na an saye shi 1,000, an saye shi 1,500. Ya kamata a san abin da za a yi mana gaskiya.
Jihar Yobe ma na cikin jihohi biyar da matsalar ƙarancin wutar lantarkin ke addaba a shiyar ta arewa maso gabashin Najeriya. Kuma Baffa Adamu Jakusko, wani tsohon ɗan jarida, ya bayyana irin matsalolin da hakan ya haifar a jihar.
Mace-mace a sanadiyar zafi, ba yaro ba babba, mutuwa ba ƙaƙƙautawa. Akwai rana guda da aka samu wannan mace-macen da wanda suka je makabarta misalin 9:30 na safe aka ce musu sune na 16 a garin Potiskum. Abin kawai sai ya zama na 10:20 masifar. Kasuwanci ya gama durƙushewa a Yobe saboda a dama wuta ne masu ƙananan masana'antu suke. Wallahi daidai da ƙanƙara wannan da ka gani daga Azare ake kawowa ƙanƙara Potiskum.
Isar wannan batu na ƙarancin wutar lantarki har zauren majalisar dokokin Najeriya da kuma irin koke-koken da jama'ar da abin ya shafa ke ta yi wani babban tsokaci ne game da yadda lamarin yake ta ƙara kamari tare da kwazabar yankin na arewa maso gabashin ƙasar. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To ta haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura minti 16 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu a wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata. To gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni, za kuma mu je ƙasar Chadi. Ƙungiyar ECOWAS ko kuma sai da yawo ta ƙaddamar da wani shiri na neman dala biliyan 2 da kusan rabi domin girka rundunar soji 1,000 a yankin Sahel domin magance matsalar tsaro. Kwamishinan tsaro da zaman lafiya a ƙungiyar ta ECOWAS, Farfesa Abdul Fattah Musa, shi ne sanar da hakan a Abuja, babban birnin Najeriya, a lokacin da suka gudanar da taro kan matsalar tsaro a yankin. Ga rahoton Abdu Halilu.
Yankin yammacin Afirka ya kasance wata babbar baraya mai kunshe da makamai da kungiyoyi daban-daban da ke ɗauke da bindigogi da kuma ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Misali da ƙasar Burkina Faso da yanzu haka ta kasance da rashin tsaro fiye da Afghanistan. Ayyukan ta'addanci sun samu guraben zama a ƙasashen da ke kusa da teku kamar jamhuriyar Benin da Togo, Ghana da Cote d'Ivoire. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ƙungiyar ta ECOWAS ke ganin ya zama fiye da wajibi a hito da wata runduna. Ko yaya masu nazari ta ɓangaren tsaro ke kallon wannan lamari? Dr. Kabiru Adamu shine shugaban kamfanin Beacon Security da ke nazari kan tsaro daga Najeriya.
Ba abin mamaki ba ne da yunkuri na haɗa kuɗaɗe har dala biliyan 2 da ɗan wani abu a kai kafa runduna, bisa ga bayanin da shi ECOWAS ɗin yayi, Ambassador Abdul Fattah Musa, zai taimaka wurin magance matsalar ta'addanci da ke shafar ƙasashen ƙungiyar ECOWAS ɗin. Kusan duniya gaba ɗaya yanzu ba yankin da ta'addanci yake shafa kama wannan yanki na Afirka ta Yamma da yankin Sahel.
Rashin tasirin wa'ancan rundunoni da aka na bayanin shi yasa ake ƙoƙarin a kirkiro da wannan, koko ya lamarin yake?
Sakamakon taron sai nuna cewa ana son haɗaka don magance matsalar. A taƙaice da haɗin kai tsakanin ƙasashe wurin magance matsalar ta'addanci abu ne wanda kusan duniya an yadda ma. A yankin Afirka ta Yamma da kuma yankin Sahel, haɗakar da suke da ita ta G5 ta rushe. Dalili ko ƙasashe uku da ke cikin haɗakar an yi juyin mulki a ciki. Sun ma janye daga cikin ECOWAS, kuma za a ce haɗakar ta rushe, wato ta G5 kenan. Haɗakar da ta rage kawai ta Multinational Joint Task Force wadda take Chadi. An bar gibi a wannan yanki na Sahel. Kusan wajibi ne ECOWAS ta hito da wata kafa na ƙoƙarin magance matsalar. Kila shi yasa suka fito da wannan kafar. Tunda muhimmancin da Mali da Niger da Burkina Faso ke da shi a cikin tafiyar, dole ne a fitar da hanyar da za a saka su a ciki.
Hakaka za ta cimma ruwa game da wannan magana ta takaddama da ta'addanci da ECOWAS ke magana, ganin cewa ƙasar Burkina Faso, Niger da Mali sun keɓe kansu daga cikin wannan lamari?
To dole ne sai an magance barakar da ke tsakanin uwar ƙungiyar ECOWAS da wayannan ƙasashen uku. Ka haɗa ƙasashen nan uku, matsalar ta'addancin da ke shafar su kusan za a ce dai ya fi na sauran ƙasashen guda 12 wanda suke cikin haɗakar ta ECOWAS. Su suka ce su ƙoƙarin su magance nasu, ba a magance na wayannan ba, dole zai shafe su. In ka ɗauki Najeriya yanzu, duk abin da ya shafi Nijar ko Mali ƙarshe sai ya shafi Najeriya. Kusan wajibi ne a ɗinke babban barakar da ke tsakanin uwar ƙungiyar ta ECOWAS da ƙasashen nan guda uku dai har ana son a magance matsalolin ta'addanci da sauran matsalolin tsaro.
Su wannan sojoji guda 1,000 za su yi ne daga wani ƙasashe?
Ba fito da inda sojojin za su fito ba.
Akwai wani wa'adi da aka tsaida na za a girka wannan rundunar sojoji?
An riga an hitar da tsarin. Abin da nake gani yanzu ya musu cikas shine samun wayannan kuɗaɗen.
Abun jira a gani a nan shine inda ƙungiyar ta ECOWAS za ta samu makudan kuɗin da za ta gudanar da wannan runduna da kuma ƙasashen da za su bayar da dakarunsu na cikaro-cikaro. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To da muka je ƙasar Chad kuwa, jam'iyyar ɗan takarar shugaban ƙasa a Chadin, wato Firaministan ƙasar kenan Succès Masra, ta yi watsi da zargin da ake yi mata da magoya bayansa da hannu a tayar da hankali da kuma magudin zaɓen da aka gudanar a makon nan. Mastara mai shekaru 40, wanda tsohon jagoran adawar ƙasar ne a yanzu, shine babban mai fafatawa da shugaban ƙasar na soji, wato Muhammad Idris Deby Itno. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Zaben da aka gudanar a ranar Litinin da ta gabata na da manufar kawo ƙarshen mulkin soji da aka kwashe tsawon shekaru 3 yana gudana a ƙasar Chadi.
An dai gudanar da zaɓen cikin tsauraran matakai, inda shugaban ƙasar Muhammad Deby Itno ƙarƙashin jam'iyyar Patriotic Salvation Movement ya yi alƙawarin tabbatar da inganta fannin tsaro a ƙasar tare da wasu alƙawuran da suka shafi walwalar jama'a da samar da wadataccen makamashi da wutar lantarki. Jam'iyyar Masara, wanda shi ma ya jefa tasa ƙuri'a cikin karsashi ƙarƙashin jam'iyyar ƙawance ta Society for Justice and Equality, ta fitar da wata sanarwa daga baya a kafar sada zumunta ta Facebook cewa ɗan takarar su da magoya bayan suna fuskantar barazana daban-daban, ciki har da na kama shi tun bayan da aka gudanar da zaɓen a ranar Litinin. Haka ma jam'iyyar ta yi korafin cewa an hana wasu 'ya'yanta jefa ƙuri'a da suka ido a wasu rumfunan zaɓen. Rahotanni na cewa an ki tantance masu sanya ido daga ƙasashen ƙetare kafin soma jefa ƙuri'a, kuma ba a sanar da su dalilin hakan ba. Majalisar tsarin mulkin ƙasar ce ke da ikon shirya zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokokin ƙasar bayan tantance yadda zaɓen ke gudana. Haka kuma ita ce ke da alhakin ayyana wanda ya lashe zaɓen bayan hukumar zaɓen ƙasar CENI ta aiki mata da sakamakon zaɓen. Kimanin mutum miliyan 8.500 ne dai suka yi rijista a ƙasar, kuma ana sa ran za a so fitar da sakamakon zaɓen a ranar 21 ga wannan watan na Mayu. Sannan ba za a sanar da sakamakon ƙarshe ba sai ranar 5 ga watan Yuni mai zuwa. Kazalika, idan har babu ɗan takarar da ya samu kashi 50 cikin 100, to za a je zagaye na biyu a ranar 22 ga watan gobe na Yuni. Ɗaya daga cikin manyan matsalolin da sabuwar gwamnatin ƙasar za ta fuskanta sun haɗa da damuwa kan dangantakar ƙasar da sauran ƙasashen duniya. Chad na kan tsinin matsaloli biyu, wato matsalar masu ikirarin jihadi a yankin Sahel da yankin tafkin Chadi da kuma yaƙin Sudan a gefe guda.
Rahoton da Zabairu Ahmad ya haɗa mana kenan. To a ƙasar Rwanda ma dai batun zaɓen ne, inda wata mai fafutuka 'yan Rwandar da ta yi fice wajen sukar shugaba Paul Kagame ta ce tana da niyyar fafatawa da shi a zaɓen da za a yi a watan Yuli. An dai hana Diane Rwigara takara a shekara ta 2017 kan wasu dalilai da ba su taka kara sun karya ba. Daga baya kuma an ɗaure ta bisa laifin rashin biyan haraji da tayar da ƙayar baya, zargin da ta musanta. Bayan wani lokaci kuma an wanke ta daga tuhuma a shekarar 2018, aka kuma sako ta daga gidan kasan. Ga fasarar rahoton wakilin BBC na Afirka, wato editan mu na Afirka kenan, Will Ross.
Wasu za su iya bayyana matakin Diane Rwigara a matsayin jarumtaka na ƙoƙarin ƙalubalantar shugaba Paul Kagame a zaɓe. Masu kare haƙƙin ɗan adam sun yi zargin cewa masu adawa da gwamnati ne suka fi fuskantar fushin gwamnatin Rwanda. An taɓa ɗaure ta a gidan yari. Mutuwar mahaifinta a 2015 ya haifar da tsama tsakanin danginta da kuma hukumomi. 'Yan sanda sun ce ya mutu ne a hatsarin mota, yayin da kuma 'yan uwansa suka ce kashe shi aka yi. Nan gaba ne za mu san ko Diane Rwigara za a amince ta tsaya takara a watan Yuli. Amma abin da ya kamata ta sani shine abu ne mai wahala ta yi nasara. A baya Mr. Kagame ya lashe kusan kashi 99 na ƙuri'u. Rwanda za a iya cewa tsarin dimokuraɗiyyar ta ya sha bamban.
Awal Ahmad Janyau kenan da fassarar rahoton Will Ross. To a ƙasar Ghana, kotun kolin ƙasar ce ta amince da buƙatar lauya da kuma ɗan jarida Richard Dela Sky na neman sauƙi da sassauci a wata ƙara da ke ƙalubalantar ƙudurin dokar hana ma'amalar jinsi, wato LGBT, da kuma majalisar dokokin ƙasar ta zartar a watan Fabrairu. Ƙudurin da ya tanadi ɗaurin shekaru 3 ga mutanen da suka bayyana kansu a matsayin 'yan luwaɗi da kuma shekaru 5 zuwa 10 da masu tallafawa da kuma masu fafutukar yaɗawa. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
Ƙarar da aka shigar a watan Maris ta roƙi kotun da ta hana kakakin majalisar da akawunta aikawa shugaban ƙasa kudirin, sannan kuma ta dakatar da shugaba Akufo Addo daga amincewa da shi. Kotun ta kuma saurari shari'a ta biyu da Dr. Amanda Odoi da ta gabatar, tana ƙalubalantar halaccin kudirin bisa kundin tsarin mulki. An yi zazzafar muhawara a lokacin gabatar da jawabai tsakanin wakilan da ke cikin shari'ar. Babban mai shari'a Gertrude Torkornoo ta bayyana damuwarta game da kakkausan kalaman da aka riƙa yi a cikin wasu bayanai da aka gabatar, inda ta bayyana kalaman a matsayin masu tsauri kuma wanda ba su dace ba. Mutanen da ke bibiyar takaddamar da ke tattare da batun dokar hana neman jinsi ɗaya ba su yi mamakin yadda abubuwa suka kasance a ranar farko ta sauraron karar ba. Alƙalan kotun huɗu ne suka jagoranci zaman, kuma an nuna shi kai tsaye ta gidan talabijin ganin yadda batun neman jinsi ke ɗaukar hankalin al'ummar ƙasar Ghana. Shugaba Nana Akufo ya ce zai jira hukuncin da kotun kolin za ta yanke kafin ya yanke shawarar sanya hannu akan kudirin. Yanzu dai an ɗage sauraron ƙarar zuwa 17 ga watan Mayu.
A gaida Amina Sahalu Ɗantata da rahoton da ta haɗa mana, ta yanzu kuma sai fagen wasanni.
To a yau ne ake buga wasa na biyu a Champions League zagayen dab da ƙarshe tsakanin Real Madrid da kuma Bayern Munich, inda suka tashi 2-2 a wasan farko a makon jiya a ƙasar Jamus. Kuma kai tsaye ina tare da abokin aiki Muhammad Abdu. Mamman, ya sakamakon wasan yake a wannan lokaci?
To Badar, yanzu dai an tafi hutun rabin lokaci kenan, dab da mun gama shirin gabatar da wannan shiri za a koma zagaye na biyu, amma kuma dai babu ci haka aka tafi, kuma wasan a Badar yana kyau sosai, kowa yana taka rawar gani a wannan zagayen na minti 45.
To Maman sai ba wannan karawa ce ta hamayya ko kuma dai akwai wani hasashen da ake yi na kan yadda sakamakon zai kasance tsakanin ƙungiyoyin biyu?
To gaskiya wasa ne mai zafi na cewa kowace za ta yi kaiwa zagaye na gaba. Badar, kin san kamar yadda kika faɗa cewa sun tashi 2-2 wasan farko da aka buga a Jamus, wato ranar Talata da ta gabata kenan, kuma wannan shine wasa na 28 da suke buga. Real Madrid ta ci wasa 12, Bayern Munich ta ci wasa 11, sannan kuma sun buga canjar wasanni guda huɗu a tare da su, Badar. Sannan ita Real Madrid tana da wannan kofin guda 14 a tare da ita, kuma ta samu ƙarin gwiwa saboda ta lashe La Liga na bana kuma na 36 jimilla. A can Spaniya ba wacce take gabanta da lashe wannan kofi, saboda haka wannan zai bata ƙarfin zuwa wasan ƙarshe. Ita kuma Bayern Munich, Badar, a wannan kakar za ta ƙare ne babu kofi ko da na shayi, a bayan da cewa tana da Champions League guda shida, amma bayan Leverkusen ce ta lashe na bana. Ita kuma bayan Leverkusen shine karo na farko ta ɗauki kofin nan bayan da ta yi shekara 120 da kafuwa a duniya.
Ikon Allah.
Saboda haka shekara 12 Bayern Munich tana samun ɗaukan kofin, wato 11 a jere, na 12 ne shine aka karɓe ta da shi. Kuma Bayer Leverkusen ce za ta buga Bundesliga, wato German Cup da ba wato Kaiserslautern. Saboda haka wannan damar ita ce ta rage wa Bayern Munich na cewa ta samu ta kai wasan ƙarshe ko za ta ɗauki Champions League. Karki manta kociyanta wato Thomas Tuchel zai bar aiki saboda ya zo ya samu ƙalubale. A Bayern Munich tana neman kociyoyi, ta tuntuɓi wasu su da dama, amma kowanne nunawa yake cewa
Yanzu ba masu kifa ɗan numfasa tukunna, ɗan numfasa tukunna. Duk da cewar an tafi hutun rabin lokaci amma ba tare da waɗansu wanda daga cikin ƙungiyar sun ci ba. Shin an kai hare-hare tsakanin ƙungiyar na kusantar raga ko ya ake ciki?
Eh to ai na gaya miki dukansu ƙwararrun 'yan wasa ne, suna da fitattun 'yan wasa da kowa ke ji shi, kuma duk inda wani mai son ƙwallon kafa yake na kallon karawar kowa zai an samu damarmaki sosai. Kuma da yake ta Real Madrid a gida take, kin san dole ne za ta taka rawar gani. Kuma su Bayern Munich dama minti 45 tunda ba ci su ba, yanzu an koma Badarin an tashi haka za a tafi bugun daga kai sai mai tsaron raga ne kenan. Da inda da wato tarihin da ne, tunda Real Madrid ta je can Jamus ta ci biyu, inda da ne ba sai an je bugun daga kai sai mai tsaron raga an tashi, amma yanzu an canja, za a ba su ƙarin lokaci, daga nan kuma sai a tafi a wato penalty.
Jiya Borussia Dortmund ta kai zagayen ƙarshe bayan Paris Saint-Germain ta ci ta ɗaya mai ban haushi. Shin koyaushe ne za a buga karawa a Champions League ne ta bana?
To Badar, wannan lokacin dai a wato a Ingila za a buga filin wasa na Wembley ranar 1 ga watan Yuli, shi yasa ƙungiyoyin Ingila suke baƙin ciki an cire su a dab da ƙarshe. An cire Arsenal, su ne suka rage, an cire kuma ita Manchester City wadda ita ce take da kofin bara. Amma ana nan ana ta dubawa da wa ya kamata haɗa wasan ƙarshen. Tunda duk wacce ta fito, Real Madrid za ta haɗu da ko Bayern Munich ko kuma a haɗu da Jamus da Jamus, Badar, wanda wasan zai kyau.
Amma kuma dai an haɗa Jamus da Jamus.
Eh, zai iya haɗuwa, dama sun taɓa mahaɗuwa, kuma ko a gasar ta wato zakaran Turai sun haɗu a ƙarshe dai shine wanda suka haɗu a 1997, suka haɗu gida da waje a karawa cikin rukuni suka haɗu. Sannan kuma a bana a Bundesliga kin ga sun haɗu gida da waje da suka yi wasanni a tare da su. Amma dai za a so a ga cewa Bayern Munich ko kuma ce Borussia Dortmund da ita da wato Real Madrid, saboda zai kasance wasa na 15 da za su yi a tsakanin su kenan. Kuma kin sai ta Dortmund din kofi ɗaya ne kawai da ita na Champions League, wanda rabon da sadu da Real Madrid tun wato 2017, saboda haka wannan wasan shi ma zai ja
hankali yan kallo. A haɗu da kai a shirin safe ko hantsi ka ƙarasa labarin wasannin, a gaida Muhammad Abdu. To ga wasu saƙonni da muka samu kan wasannin da ya Rabi'u Nuhu na Bukka na cewa wasa tsakanin Real Madrid da Bayern Munich sai an tashi domin mace ce da ciki ba a san me za ta haifa ba. Sai kuma saƙon Sani mai lange-lange ya wuri wanda yake cewa musanta zargin neman cin hanci daga kamfanin Binance da Najeriya ta yi yayi daidai, ganin cewa al'amari ne da zai iya bata mata suna a idanun duniya. Sai kuma saƙon Babawo Mato Mai Ado da ke cewa matakin ECOWAS na samar da dakaru, sai dai mu ce Allah ya kawo wa ƙasashenmu dawwammamen zaman lafiya mai ɗorewa. Sai saƙon Ahmadu Abacha Machina da yake cewa yunkurin ƙungiyar ECOWAS na kafa dakarun ko ta kwana domin yaƙi da ta'addanci a yammacin Afirka abu ne mai kyau, kuma mun goyi bayan haka. Allah ya sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. To muna mara balale da dukkanin sakonnin da kuke aiko mana, kuma za ku iya ci gaba da aiko da sakonnin ta hanyoyin da kuka saba, ta adireshinmu na imel kenan hausa@bbc.co.uk, ko kuma a shafukanmu na sada zumunta da muhawara na BBC Hausa Facebook da Twitter da kuma Instagram, har ma kuma da wato Twitter ɗin da X kenan. Baki ɗaya iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin, sai kuma da safe za mu sake dawowa a shirinmu na safe. Kada ku manta za ku iya sake sauraron wannan shiri a bbchausa.com. A madadin Awal Ahmad Janyau da ya haɗa shirin da kuma Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti, a gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu kwana lafiya daga nan BBC.